Littafi Birnin Gayu, kashi na biyu. Godiya ta tabbata ga Allah da yake shi ne na farko kafin kowa ba da farko ba, na ƙarshe bayan ƙarewar komai ba da ƙarewa ba. Kuma ɓoyayye ba don baya nan ba, sai don kawai ba ma iya riskarsa, masanin dukkan kowa da komai. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta, jagoran masu tarbiyya har a naɗe duniya. Na lura cewa idan zaman mutane ya yi kyau, ya yi daɗi tsakaninsu da kuma so da ƙaunar junansu, to babu shakka za ka tarar mutanen nan suna da hankali. Haka zalika kuma suna da halayya na gari. Haka kuma idan zaman ya ɓaci, to babu shakka halayya sun gurɓata. To kula da tsara yadda ya kamata mutane su zauna lafiya wajen halayyarsu shi ake kira tarbiyya. Birnin Gayu, littafi na biyu, wadda yake yi wa mutane hannunka mai sanda a al'amuran da suke gudanarwa na yau da kullum cikin nuni da kuma tunatarwa. Don haka nake cewa ai hattara. Mun je zuwa cikin labarin don jin yadda zai kasance. A ƙarshe ina kuma godiya ga iyayena bisa tarbiyya da kulawa da na samu daga gare ku, domin karatun da nake yi ake saurara, wannan ya kasance wani sakamako ne na aikinku. Allah shi ya bani ku matsayin iyaye. Na yi godiya, Allah ya saka muku da mafificin sakamako duniya da lahira. Amin summa amin. Mu je zuwa cikin littafin Birnin Gayu, littafi na biyu, wanda ya samu aiki daga Sa'adatu Waziri Gombe. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi, nake cewa a wannan dare ta kwana cikin tunani da zulumi, yayin da inna ta kwana cikin farin ciki. A littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan, to don haka yanzu cikin littafi na biyun za mu ɗora. Da sassafe kuwa inna ta ɗaga sammako, wai ta ɗaga sammako sai masaukin ta bawa, domin kuwa kar ta ɓata lokaci ta samu ta koma birni. Gidanta ta fara zuwa da safiya, ta bawa mamaki. Bayan sun gaisa ne ta ce, "Lafiya ko inna?" Na ta yi murmushi ta ce, "Ta bawa, yau dai kan an dace, Dida ta yarda za mu bi ki." Ta bawa ta washe baki, "To madalla madalla, na ji daɗin labarin nan da don Allah ko ba za ta yi da na sani ba. Sai ku shirya, bayan azahar sai mu tafi. Ina ce dai kuna da kuɗin motar ku ko?" Ta bawa ta tambaya. Inna ta ce, "Muna da shi, duk da dai ba shi da yawa. Jiya na yi aikin cinikin hura da surfe. In ma ya kasa ya yi kaɗan sai ki cika mana ko?" Ta bawa ta ce, "To shikenan, babu laifi." Bayan azahar ko duk suka tattara ɗan kayayyakin su da abin buƙatar su. Inna ta ja gida ta rufe, duk da ba wani abu ne a ciki na kirki ba. Gadonta ne da 'yan tukwane da sauran kayan kicin kawai. Ta ja ƙofar langa-langa ta rufe. Mahaifin Dida bai ma sani ba kuma bai nemi ya sani ba. Inda suka je masa sallama ya kau da kai ya ce, "To in ta ga dama ma ta sai da ita." A fusace inna ta bar gidan cikin ɓacin rai. "Baba, addu'ar ka nake buƙata, a sauka lafiya, Allah ya bada sa'a." Ya miƙe ya bar wurin. Ita ma cikin ɓacin rai ta ce amin, ta bar wurin. Ta tafi ta same su, ta yi sallama da waɗanda suka dace, suka tafi tasha a kafa har inda za su shiga mota. Rana ta farko kenan da suka taɓa shiga mota bus, inda suke a kujeran ƙarshe. Inna mai fura ta yi ta buga ƙauyancinta a cikin mota. Duk lokacin da mota ta shiga kwana ko gargada sai ta yi ihu. Ta bawa mana dariya, yayin da Dida ta kifa kai tana tunani lokacin da takan yi dariya lokaci-lokaci, dariyar inna ita da kanta, domin ita ma tana taɓa ƙauyancin, sai dai ba ta nuna nata a fili. Lokacin da suka hau titi, ta zura wa bishiyoyi ido tana ganin yadda suke gudu, tana kallon ikon Allah. Inna mai fura kuwa bacci ya kwashe ta tuntuni. Da ta ji gargada ya ƙare, ta bawa ta sa musu ido tana tunani tabbas sai ta zauna da waɗannan mutane ta gyara su na wani lokaci sun waye kafin ta kai su zuwa gidan aiki, domin ta yi niyyar inna ma ko da wanke-wanke kaɗai za ta dinga yi, tana za ta ɗan samu ‘yan kuɗi. Yayin da Dida ta dama kuwa daidai da shekarunta Hajiya ta ce ta samo mata, wadda hakan ɗin ya mata wuya saboda duk sa'anninta sun yi aure. Hakan ne yasa zuwan Dida ɗin ya yi mata mugun daɗi, domin ta san tabbas Hajiya za ta bata kuɗi mai tsoka. Don haka ya zama dole ne ta gyara Dida ta kuma nuna mata yadda rayuwar birni take. Da irin wa'annan tunane-tunanen nan suka iso cikin birnin Kano Dabo. Suna isa kuwa inna mai hura Ta sha kallo, duk wanda ya kalle su dole zai fahimci daga ƙauye suke, alamar tambaya. Da ƙyar ta bawa ta yi musu, ta ja musu suka tsallake titi, tana yi musu ta samu masu adaidaita sahu suka shiga. A wannan karo kuwa inda aka zo tudu da gangare da kwana, har Dida sai da ta yi ihu, sai da mai adaidaitan nan ya tsorata inda ya tsaya ya dinga masifa. Da ƙyar da ƙyar ta bawa ta roƙe shi, inda suka samu nutsuwa suka ci gaba da tafiya har gidanta. Ɗakuna ne guda biyu, sai tsakar gida da kuma ɗan ƙaramin fili a gefe. Alamar ta bawa ma bata gama ginin nata ba, da dai ɗan sauran abubuwa dai tana yin abu daidai ƙarfinta ne, inda za ta zauna ta gyara kafin kuma ta samu kuɗi ta ƙarasa. Na mai fura ta buɗe baki tana kallon gidan nan, ita kam ta yi matuƙar mamaki, gidan ya burge ta, yayin da Dida ta shiga tunani yau ga ta a wata sabuwar duniya wadda take jin labari wai birni. Daga gidajensu haka zalika ta gansu, ta sha jin labarin birni a makaranta ko a littattafan labarai da tatsuniyoyi da ake musu. Duk da dai duhu ya fara, amma hakan bai hana ta sake fitowa ƙofar gida tana kallon titi da yadda motoci da babura suke shawagi ba. Hakan ke sa mata nishaɗi. Sai kawai ta gansu daban da ƙauyensu. Ta lura da yadda jama'a kowa yake harkar gabansa, ba ruwan wani da wani. Ikon Allah, gaskiya in haka birni suke rayuwarsu, to ashe birni da daɗi, kowa harkan gabansa ce ta dame shi, ba mai sa ma wani ido, saɓanin yadda suke rayuwarsu a ƙauye. Wani abin da ya ƙara burge ta shine yadda ta ga yara da yunifom kala-kala sun taso daga islamiyya, yayin da kuma ta ga manya-manya kamar ta da waɗanda ma suka fita, amma a ƙauyensu wai an ce wai ta yi girma da makaranta, ba zai yiwu ba haka. Lallai kuwa za ta yi maganar islamiyya, ta yi magana wai sai 'yan yara. To gashi nan ana har wadda suka fita ma. Wucewa ake yi babba ya riga ya san komai. Dama kullum abin na damunta, ya za a yi ma a ce babba ya san komai bayan kuma ba a koya masa ba? Murmushi ta ce, lallai idan abin da na gani yanzu shine birni, to lallai ba zan taɓa da na sanin shigowa birni ba, da alamu burina zai cika ana. Dida ne ta faɗi haka a ranta. Kiran sallar magariba ne ya katse mata abin da take, ta dawo ta yi sallah. Kusan kwana ta bawa ta kwana suka yi tana ba su labarin yadda rayuwar birni ke da bambancin da na ƙauye. Ta ƙara ce musu in dai har suna so su ji daɗin zama, to su dage da sana'arsu, su nemi na kansu, ba wai zaman banza ba. Birni ba haka yake ba. Inna mai fura ta fahimci me ta bawa ke nufi, sai dai ita fa tunaninta daban. Burinta shine ta inganta rayuwar Dide, ta kai ta asibiti, ta kuma saka mata, ta sa ta a makarantar birni. Amma anya ta bawa za ta yarda ta ci gaba da ajiye mu a gidanta ba tare da Dida tana mata amfanin komai a birni ba kuwa? Anya hakan zai yiwu? To koma dai menene, da wannan tunani ta hanyar shawo kan matsalar bacci ya ɗauki Inna mai fura. Kiran sallar farko a kunnen Dida, yadda ta ji kiran sallar tamkar a cikin gida shine ya bata mamaki, musamman da ta dinga jin kiraye-kirayen sallah ta ko'ina daban-daban daga masallatai. Miƙewa ta yi ta yi alwala, tana jinjina abin a zuciyarta, tana jin daɗi. Ta yi godiya ga Allah da ya shigo da ita cikin birni. Tabbas da ta san haka birni yake, da ta jima da biyo ta bawa. Kafin gari ya gama washewa, ta yi wa ta bawa share-share da goge-goge da wanke-wanke, ta gyara ko'ina. Lallai kam ta bawa ta ji daɗi sosai, ta ce ta za ta ci riba sosai. Ba ta da ƙiuya, ba ta da wani waye. Ta lura dai miskila ce kawai, mai wuyar sha'ani ne, amma tana da sauƙin kai ta wani wurin. To lallai kam akwai ta, ta san ya kamata. Haka kakarta ɗin ma ta yi, ba ta yi mata riƙon banza ba. Ƙaran motoci ne ya sa ta fitowa ƙofar gida, kasancewar a bakin titi ne. Ta zauna a ƙarƙashin wata bishiya tana kallon titi, tana shakar iska da sanyin daɗi da yake kaɗa mai albarka. Hakan ba ƙaramin nishaɗi da farin ciki ya sa zuciyarta ba. Tana nan zaune tana murmushi ita ɗaya. Ta soma ganin 'yan makarantar boko na wucewa da yunifom, riga da wando da hijabi. Miƙewa ta yi ta bi cikinsu tana tafiya. Nan nan ta hango gate ɗin makarantar Nana Aisha Islamiyya Primary and Secondary School. Abinda ta ga an rubuta a jikin bangon makarantar kenan. Ta jima a wurin tana kallon su suna shiga cikin makarantar, wasu sa'anninta, wasu ma sun girme ta, wasu sa'o'inta ne, maza da mata. Kwarai ta yi sha'awar ita ma a ce tana ɗaya daga cikinsu, sai dai bata san menene ba, ya za a yi, abu ne mai matuƙar wahala. Sai dai an rufe gate ɗin nan na makarantar, sai da aka rufe ta juya. Ta bawa kuwa ta musu abin karyawa za ta fita.
Ta kalle ta tace, "Ina kika shiga ne, Dida?" "Na leƙa waje ne ban ganki ba." "Ki daina nisa fa, kar ki je ki bata." Dida ta yi murmushi ta ce, "Babu komai Tabawa, ba zan bata ba insha Allah. Na je na ga 'yan makaranta ne da shaguna da tituna da komai, ina bi ina kallo." Tabawa ta yi dariya ta ce, "Dida kenan. Nan fa birni ne ba ƙauye ba, birni ma fa Kanon Dabo babban gari ne wadda ba na wasa ba. A hankali yau da gobe za ki fahimta. In kin biye wa kallon makaranta da shaguna, sai ki ɗauki tsawon lokaci da tsawon shekarunki kina yi baki gama ba. Ki zo ki karya ne, zan fita, zan je gidan da nake aiki, zan je na yi wa gidan da na ɗauko musu ke magana akan yaushe zan kai ki ki fara aiki." Nan take gaban ta yanke ya faɗi, ta bi Tabawa da kallo har ta fice daga gidan. Ta ji hankalinta ya tashi, ta manta da aikatau ta zo yi a birni, shine har ta fara tunani wani burinta na daban na makaranta. Nan da nan irin ta ya ciko da hawaye, tana so ta yi kuka amma ina. Ta juya suka yi ido biyu da kakarta, ta faɗa cinyarta ta yi kukanta. "Ba na son yin aikatau a gidan kowa, kaka, ina son na yi karatu." "Ki haƙuri Dida, dole za mu yi haƙuri da halin da muka tsinci kanmu a ciki. Ba ke kaɗai ba ce kike da wannan buri, ni ma ina da wannan buri a kanki. Kar ki damu, ki ci gaba da addu'a, komai a sannu a hankali za mu cimma nasara a hankali. A halin yanzu dai mu fara da haka in zuwa mu ga abin da Allah zai yi da mu a gaba." Nan kakan ta kwantar mata da hankali, suka ini har yamma likis Tabawa ta dawo a gajiye, inda ta samu Inna Mai Fura ta yi sana'ar tata, wato fura, tun da ta bar ta babu musu kuwa. Ga abinci dai, ganin garin gero da siga ne yasa ta yi musu lafiyayyar fura, ta baiwa da kuɗi ta sayo musu nono a bakin hanya gun Fulanin da ta ga suna kawowa a bakin wurin suna talla. Nan kuwa Tabawa ta zauna ta sha nono da fura tana santi, inda ta dawo ta bar musu abincinsu, ta yi hamdala ta ce, "To kin kyauta inna, tabbas in kin yi dabara irin naku na ƙauye, ba don ku zauna da yunwa ba. Na mance, ina sauri ne yasa na tafi ba tare da wani abu ba, ban san haka ba ne, don haka ina tunani abin ba zai zo min ba, ko kuma a halin yanzu za a san me za a yi har mu san yadda za mu tafiyar da komai na shigar da ku birnin gayu." Dida ta kalle ta ta ce, "Ina ne kuma birnin gayu don Allah?" Tabawa ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Wato kina nufi kina cikin ƙauyen Kano amma baki san birnin gayu ba?" Dida ta kaɗa kai cike da ƙosa ta ce, "Ina zan san birnin gayu ni da nake ƙauyen Kano ba birni ba?" "To kar ki damu, za ki sani ai, ki tambayi kakarki ta sani, za ta yi miki bayani. Kuma ga shine gidan da matar da ta ce na ɗauko ki wadda za ki mata aiki, tana son yarinya mai ƙaramin shekaru kamar naki. Suna da masu aiki da dama, wasu ba Hausawa ba ne, na ga har uniform suke da shi na masu aiki. Sai dai kuma duk da haka tana matuƙar son a samo mata budurwa matashiya wadda za ta yi mata abubuwa, ba 'yan birni waɗanda suka waye suka san rayuwa da za su mata sata ba. Shi yasa na ɗauko mata ke. Na san yadda kike son kike so take so, haka za ki kasance mata, cikin wuce tsammanin ta ma. Kuma ke ma kin ga babu laifi, hutunki akwai komai da komai, ga ɗaki mai kyau, gyaran ɗakin da zaki gyaran ɗakin ta ne kawai da share-share, gashi kuma zaki ji sanyin AC, ki kwana a AC, ki saka mai kyau, ki sha mai kyau, ki ci mai kyau, ki kwanta a mai kyau. To me yafi wannan hutu?" Tabbas birnin gayu kenan, littafi na biyu. Sa'adatu Waziri Gombe ta rubuta, ne ko ɗan Hamza na karanto. Da tsohuwa take so da tuni na kawo mata, da kuma ina da jika ko ya da tuntuni da na wuce, saboda wannan abin alheri ne fa. Nan kuwa ta yi ta kawo musu misalai irin na 'yan matan birni da komai da komai da duk da yadda rayuwa take. A ƙarshe waje kawai ta yi ta ce wai ita ba ta son marasa kunya, duk waɗanda aka kawo mata ba su da kunya. Dida dai da Inna haka suka zuba wa Tabawa ido suna kallon ta kamar wata talabijin. Duk wannan kurare gidan da take yi, Dida bai sa ta ji sha'awar zuwa gidan ba, saboda karatunta kawai hankalinta ya fi kamawa. Tana jin daɗin Tabawa ke duk abubuwan da take irgowa bai mata ba. Tabawa ta ci gaba da cewa, "To can gidan ɗin ne na biya na ɓata lokaci ina jiran ta kafin ta fito na mata bayanin ɗauko ki, shine fa ta bani wasu 'yan kuɗaɗe ta ce a miki sayayyar sutura, takalma da dai da komai da abin da mutum zai so, tun daga kan sabulu, turare, mai, takalmi, kaya, komai da komai. Ta ce sabo take so, sannan a gyara ki, a koya miki yadda zaman birni yake da yadda za ki yi mu'amala da mutane da yadda za ki yi tafiya da yadda za ki yi da komai da komai. Sannan na ce mata kin yi karatu daidai irin na ƙauye, shine ta ce to a saka ki a makarantar koyon kwamfuta ko menene sunansa wannan abin latsawa kamar talabijin nan.
Dida da kanta ke sunkuye tana tunani, ta yi saurin ɗago kanta, murna ne lulluɓe ta, duk dariya take ji. Duk duniya akwai abin da take so ta koya kuwa irin kwamfuta a rayuwarta? Dariya ta yi cike da ɗauki ta ce, "Ta Bawa, da gaske kike? Ta ce in shiga wannan makarantar?" Kwarai kuwa, Ta Bawa ta tabbatar mata ta hanyar girgiza kai. Ga kuɗin komai da komai ta bani, kuma ta haɗa ni da mutumin da zai riƙa kai ki, wai mutumin da zai kai ki sanda zaki fara zuwa ki yi komai. Wai tana so ne in ki dinga shiga da fitar mata da wasu abubuwa wadda kila wani sirri ne ba ta son wasu na kusa su sani. Sai dai babbar mace ce, mace ce mai matuƙar ilimin kasuwanci. Kullum cikin lissafi take na shigar da kuɗi da fitansa da kuma kaya, har gwalagwalai da gidaje a ƙasar waje duk tana yi da su. Ina jin shi yasa ma take neman mai taimaka mata, don haka ta yi bayanin ɗin. Yaranta mata su biyu ne, duk kuma suna ƙasar waje suna karatu. Na ji dai kwanakin baya akwai ‘yan uwanta masu ilimi da suka yi ta cutar ta, amma dai jita-jita ne. Ta ce dai a saka ki a makarantar koyon kwamfuta wata 3, sannan kuma wata 6 za ki yi, kafin nan ita kuma za ta dawo, tana so ta ganki kin fito tsaf-tsaf. Kin ga maƙudan kuɗin da ta bayar, ni ma na samu rabona. Lokacin da Ta Bawa ta ciro kuɗi, Inna Mai Fura washe baki ta yi, ta kasa magana, domin tun da take ko a mafarki ba ta taɓa ganin kuɗi mai maƙudan yawa haka ba. Ba su ankara ba sai ga Inna Mai Fura ta zube ƙasa sumammiya. A firgice suka ɗago domin ganin tsabar kuɗin nan ne ya sa ta faɗuwa. Allah ne kaɗai ya sani. Ta Bawa dai dariya kawai ne ya kuɓuce mata yayin da Dida ta taya ta suka ɗan dara. A gefe guda kuwa, Dida da Inna Mai Fura babu wanda ya kai su farin ciki na shigar Dida makarantar computer school, duk da dai bata gane manufar Hajiya na son koya mata kwamfuta ba. Ita a nata tunanin ta samu hanyar koyon wani ilimi ne da kuma jin daɗi ba ta sani ba, wadda iliminta idan ta samu nata ne, babu wanda zai raba ta da shi, tunaninta kenan. Musamman ma Hajiya ita kuma wadda ta haɗa Dida da Ta Bawa suka saka ta, ta Bawa ita ne domin yi mata wani irin sayayya na kayan da take so ta saka da duk abin da take buƙata. Kaya ne na zamani, wasu riga da wando ɗinkakku, wasu kuma riga da skirt ne tare da dogayen riguna, da wasu kuma ready made ne, wasu kuma abaya ne da dai sauransu. Haka zalika takalma, kayan ciki irin su shimi, base, brazier, sakamakon makamantansu dai Hajiya duk ta yi mata da hijabai da duk wasu abubuwa. Ganin yanayin shigarta ne yasa matar nan ta saya mata body suit masu kyau da tsada. A tunaninta haka take son yanayin shigarta a matsayinta na 'yar Bahaushiya. Haka zalika ba ta son barin jiki a waje, ko kuma dai ƙila haka kalar gayun nata yake. Ta Bawa dai ta ɓoye musu lalurar Dida ne kawai. Cikin kayayyakin da Dida ta, cikin kayan da aka zo mata, kayayyakin Dida kuwa har ma da coat irin na mata mai haɗe da siket ɗin nan. Ita dai kayan nan ido kawai ta zuba musu tana mamakin ta ya za a yi ta fara sa wannan kaya a jikinta. Wani ɓangare na zuciyarta kuma tana tunanin wace irin mace ce wannan da za ta iya kashe mata kuɗi mai uban yawa haka ta kashe mai aikinta. Anya ko wannan abin gaskiya ne a cikinsa? Tana wannan tunani ne ta ji mota ta tsaya a ƙofar wani ƙaton shago, Beauty Palace. Abin da ta ga an rubuta kenan, Ta Bawa ta ja hannunta suka bi mai motar nan zuwa cikin shagon. To wannan kenan. A gefe guda kuwa, a nan dai suka shiga inda aka gama komai. Dida da ƙyar ta iya bari suka mata gyaran gashi, inda ta ɓata rai ta dinga zazzaga musu masifa tare da cewar ba za fa su ɗauke ta yadda take a yadda take nan ba. Ikon Allah, inda suka ishe ta da ɓata rai kawai ta ce babu mai taɓa mata jikinta. Da ƙyar Ta Bawa ta lallaɓa ta suka dawo gida. Allah sarki, Ta Bawa matar haƙuri. Dida da kakarta ne suka tsare Ta Bawa da maganar akan ta faɗa musu gaskiya ina za a kai ta aiki, inda za a kai ta nan idan da abu mara kyau. Don haka ta faɗa musu gaskiya, in ma haƙura ne su haƙura. Dida dai ta yi rantsuwa da cewar idan har ta je ta tarar da abin da ba daidai ba, to ta bar gidan kenan har abada, duk abin da zai faru ya faru. Ta Bawa ta washe baki tare da dariya tana ƙoƙarin kwantar musu da hankali domin tabbatar musu da cewa ba wai mummunan aiki za ta yi ko wani illa ba, babu aibu a gidan, kawai dai abubuwa ne da ba a ɗan rasa ba. Da irin wannan bayani Ta Bawa ta gamsar da su, yayin da Inna Mai Fura ta ci gaba da burin kai da asibiti domin duba matsalarta.
A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah, Dida da kakarta sun saba da rayuwar birni cikin garin Kanon Dabo. Wani abin da ke yi wa Dida daɗi shine inda ta samu riba biyu lokaci guda, kasancewar kwamfuta class ɗin da take bi tana farawa ƙarfe 1 ne, inda ta lallaɓa ta bawa ta sata a makarantar da ke unguwarsu, wato Nana Aisha Secondary School, haɗe da Arabic da Boko ne. Ta ji dai sun ta yi sa'a sun ɗauke ta a aji huɗu bayan sun mata interview sun ga ƙoƙarinta. Ta bawa ko ita ta ɗinka mata uniform tare da saya mata takardu. Kakanta ta yi buga-buga ta saka ta, sai da dai in ta ɗan ci bashi, duk da ba makarantar gwamnati ba ne, private ne, daidai talaka. Bashin kuɗin da ta ci a wurin ta bawa tana sana'arta. Sana'arta na fura da take yi ya karɓi sosai. Ta bawa ne ke aikan yaro har ƙauye a so musu madara da madara mai kyau da nono da fura mai daɗi, inda take yi ana siyarwa. Sana'arta ya karɓi sosai, Allah ya albarkace shi. Daga ta bawa har Inna Mai Fura suna samun sa'a, suna samun ciniki a ciki. Don haka Inna Mai Fura ta biya ta bawa bashinta, yanzu da jarinta take yi. Dida dai babu laifi, tana fahimtar karatunta, tana jin daɗinsa, musamman ma makarantar da aka saka ta na addini, wadda take koyon abubuwa da waɗanda a da bata san da su ba, wadda ya shige mata duhu. Ba da ɓata lokaci ba za ta yi tambaya. Ƙarfe 1 suke tashi, ta dawo gida da wuri ta yi sallah, ta kuma wuce kwamfuta class ɗinta. Wani lokaci in ta taso takan taimaka wa Inna da aikin fura da dai sauran aikace-aikacen gida. Haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya a gare ta. Inna ko wani lokaci takan hana ta, ta ce lallai kam sai dai ta tafi, na hana ki, na hana ki, ki hankali da karatunki. Ita kuma sai dai ta zage, ta zage ta yi ta neman kuɗi da addu'o'i da take yi musu domin cimma burinta. A duk lokacin da Inna Mai Fura ta faɗa wa Dida haka, sai dai ta faɗa jikinta tana hawaye ta ce, "Kakana, Allah ya bar ni da ke, ya bani ikon yi miki abin da zai faranta miki. Allah ya kai mu lokacin da zaki samu hutu, ke ma na nema miki, na nemi aiki, na yi miki abin da kike so. Kaka, da ba dan ke ba da ban san yadda rayuwata za ta ƙare ba. Na gode, Allah ya biya ki duniya da lahira." Inna Mai Fura ta yi murmushi ta ce, "Dida, to wa nake da shi bayan ke? Idan ban yi miki ba, wa zan yi wa? Allah dai ya cika min burina a kanki na samun abin da kike so, ya baki miji na gari mai tausayin ki da zai kula da ke. Dida, Allah ya baki lafiya, ya cika mini burina na ganki a gidan mijinki kafin in mutu in kai ki ɗakin mijinki." Dida ta faɗa cinyar kakanta ta ci gaba da kuka. Inna Mai Fura tana kwantar mata da hankali, ba ta buƙatar ta yi mata maganar mutuwa. Ita ba ta tsammani a rayuwarta za ta yi aure, domin da wuya ta samu mijin da zai iya son ta a haka, har ma ya yarda da ita a haka. A duk lokacin da ta kalli fatar jikinta ta ga yadda ya nannaɗe ya yamutse, sai ta ji hankalinta ya yi mummunan tashi. Ta fashe da kuka, tausayin kanta yakan kama ta yayin da take tunani wani irin ciwo ne ke damunta haka, ko kuma ita nata halittar haka yake. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka halicce ni haka, ka bar ni da hankalina da rai da lafiyata. Ko da kowa bai so ni ba, ni ina son kaina, haka zalika kakata tana so na. Allah na gode maka. To wannan bayan shigowar su birni kenan. Labarin namu yana da ɓangarori da dama, don haka na gama da ɓangaren Dida, a nan zan je ɗaya ɓangaren. Cikin watanni 3 kacal Dida ta samu ta san kwamfuta yadda ya kamata da yadda ake sarrafa ta, kasancewar ta samu ƙwararrun malamai. Haka zalika tana da nace da son sanin abin da bata sani ba akan kwamfuta. Komai da komai nata yadda take koyon shi burinta ne. Tuni Dida da kakarta sun saba da rayuwar birni, yanayin da suke rayuwa da mu'amala da mutan birni da na unguwa. Mutane da dama sun santa ta hanyar zuwa makaranta da shaguna domin kai kayan sayarwansu. Haka zalika tana da nutsuwa da hankali tun daga kan shigan da take yi da dai sauran komai nata da yanayin mu'amala. Ba ta da rawan kai irin na 'yan matan zamani, ba ta da shishigi bare ta shiga harkar da ba nata ba. Wannan halayya nata ne yasa ko ƙawaye ba ta taɓa yi a ajinsu ba daga makarantar gabaki ɗaya na boko da islamiyyan ɗin. Gaisuwar mutunci da magana ne wadda ya zamo dole. Bayan shiri da bata mu'amala da kowa da ya wuce kakarta da ta bawa sai karatunta. Dida wankan tarwaɗa ce, tana da tsayi kaɗan da diri, wato ƙira ce mai kyau. Fuskar ta bata cika wani kyau ba, sai dai Allah ya bata jini, tana da saurin shiga ran mutum, bata da magana sosai. Haka zalika bata raina na gaba kuma bata ɗaukar raini. Yarinya ce da ta san ciwon kanta. Miskila ce mai ra'ayin kanta, duk abin da koya mata daɗi to bai wuce ta yi murmushi ba. Haka zalika duk tsananin wahala ko kuma zafi da raɗaɗin abu, to sai dai idon ta ya faɗa ya yi ja, in yayi tsanani ne sai dai kawai ƙwalla ta zubo.
Tana da tsananin juriya da dauriya akan duk wani abu. Wannan kenan. To mu waiwaya ɗaya ɓangare na labarin namu cikin littafin Birnin Gayu, littafi na biyu, Sa'adatu Waziri Gombe. Zaune yake akan kujerarsa inda ya haɗe hannunsa a ƙirjinsa game da ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Yawa ya zuba wa Sabir ido ne wadda yake bacci hankalin shi kwance, ba alamar zai buɗe ido bare ya shirin fita. Sabir, Ibrahim ya kira sunansa cikin nutsuwa, bai kula bai ci gaba da kiran baccinsa, ya miƙe zo dab da gadon yana girgiza shi. To wannan kenan. Sabir, ya kamata ka tashi haka, ka manta muna da shiga asibiti yau ne. Cikin muryar bacci ya ce, "Please Uncle Ibrahim, ka ƙyale ni in yi bacci na. Asibitin nan sai gobe zan je." Nan ya ƙura masa ido tare da ƙara lumshewa cikin bargo. Shi kuma Ibrahim ya murmushi ya ce, "Gobe sai jibi, goben kuma sai jibi ko?" Nan ya ɗauko wayarsa ya soma latsawa alamun zai yi kira, inda ya sa hannu. "Yayata," ya faɗi haka yana murmushi ya ce, "Wannan bebin naki fa ya cika rigima, baya ji, ba zan iya da rayuwarsa ba. Shi fa a rayuwarsa ba abin da ya iya banda bacci da yawon shaƙatawa." Murmushi ta yi ta ce masa, "Na sani, na san ƙanina ai, babu mai iyawa da halin bebin nan nawa. Wannan dalili ne yasa na dan muka shi a hannunka kafin na dawo. Na san zaka iya, shi yasa kai komai dan Allah. Kuma na ga Daddy ma ya sa shi a gaba ya yi ƙoƙarin tashinsa, in ya ƙi kai faɗa wa Daddy zai miƙe da wuri." Ibrahim ya ja dogon numfashi game da faɗaɗa murmushin shi ya ce, "Thanks yayata, ban san ma yadda zan yi da matsalolina idan bana tare da ke ba, ke kike bani ƙarfin gwiwa. Allah ya bar ni da ke yayata." Murmushi ta ita ma ta ce, "Allah ya bar ni da kai ƙanina. Godiya, da fatan ƙanina yana cikin ƙoshin lafiya." Shiru yayi na wani lokaci bai amsa ba, sai dai saukar numfashinsa da take ji. Ita ɗin ma ta kasa ce masa komai, shine ya katse shirun da cewa, "Da fatan kina samun nasarar abin da ya kai ki." "Eh" kaɗai ta ce masa. Bai saurari amsar ta ba ya ce, "Ki kula da kanki." Ya katse wayar shi. Kallon wayar ya tamkar menene, sannan ya maida ta aljihu, ya nufi gadon da Sabir yake, ya janye bargon gami da matsowa dab da kunnensa ya ce, "Albishir Sabir, Daddy ya ce babu kai babu komawa Kanada sai ka yi aikin da ya kawo ka kai anan. Na san dai Daddy wata 3 kaɗai ya baka in ban bata ba kuwa. A halin yanzu ka ci wata ɗaya. Ina so ka kula da komai. Hakan yana nufin zaman Najeriya da ram in baka yi aikin da ya kawo ka ba. Idan ka tsallake wata 3 nan, ba kai ba fita daga ƙasar Najeriya. Sannan kuma na ji labarin ya samu wata 'yar ƙauye, wai zai haɗa ku aure. No, ba zai yiwu ba." Ya faɗi haka da ƙarfi gami da miƙewa da sauri, ya kalli Ibrahim cikin zaro ido da alaman tsoro ce, "Uncle Ibrahim, ka rufa min asiri. Ka san na tsani jin maganar aure ko da da manyan mata masu class ne, balle 'yar ƙauye." Ɓata fuska ya ce, "Ka san yadda na tsani abu mara kyau kuwa mara aji? Na tsani mutanen ƙauyen su daɗin nan nawa. 'Yan matan ƙauyen nan duk munana ne kuma ƙazamai ne, jiki duk tabo. No way, ba zan iya auren 'yar ƙauye ba." Yana magana tare da ya mutso fuskansa, ya nufi bayi domin yin wanka, ya shirya ya nufi asibiti. Ibrahim ya bi shi da kallo yana nazarin kalamansa, hankalinsa ya matuƙar tashi. Shin ta ma zai so ma gyara Sabir? Ya riga ya yi nisa, inda ya tashi da wata irin aƙida da ɗabi'a da kuma tunani mara kyau. Tabbas akwai aiki babba a gabansa, sai riga sun makara wurin saka Sabir a hanya mai kyau, sai dai alƙawarin da ya yi wa yayarsa zai gyara Sabir, zai nema masa hanyar, zai nuna masa hanyar gaskiya, duk da dai bai san ta ina zai fara nuna masa hanyar ba, amma dai sai ya yi. Allah dai ya taimake ni, ya faɗi haka a ransa tare da nufin wardrobe inda kayan ƙaninsa ya ciro masa wadda zai saka ya ajiye su kan gado, domin duk da dai ba buƙata zai bai fito don ganin ya shirya masa breakfast, wato karyawa. "James, James, James!" ya dinga kiran sunansa da ƙarfi cikin hasala da alamar ɓacin rai. Ibrahim ya shigo ce, "Lafiya Sabir?" Watsi da kayan nan yayi ya ce, "Yau zan kori James a gidan nan. Ba shi da hankali ko kaɗan, mahaukacin banza da zai ciro min wannan kayan." Ibrahim ya ɗaure fuska tare da nuna ɓacin ransa ya ce, "Kenan ni ne mahaukacin ba James ba? Ni ma korata za ka yi, Mr. Sabir?" Sabir ya turo baki tamkar menene irin na sakalallun yaran nan ‘ya'yan masu kuɗi, ya ɓata fuska ya ce, "Haba Uncle Ibrahim, ni ba zan sa wannan kayan ba gaskiya. Coat kuma? Coat ɗin ma irin mai nauyin nan? Haba dan Allah, ka bar wannan tunani, a ciro min kaya mara nauyi. Ka san ƙasar nan tana da zafin tsiya. Yanzu muna fita za ka ji wani irin zafi ya rufe mu." Ibrahim ya ɓatar ya ce, "Saurara, asibiti za mu je ka yi aiki.
Ba wasa muka zo yi ko kuma yawon shan iska ba. Dole ne za ka yi abin da ya kamata, kaya na mutunci za ka sa. In ba haka ba, ka san yadda za ka yi. Duk wannan kayan da kake son ba zai yiwu ba. Bara in faɗa maka to, daga yau ba za ka yi yanda kake so ba. Don haka ka canza rayuwarka. You have to behave yourself. Kuma daga yau ba James ba, ni ne John, zan dinga yi maka komai da kaina. Ɗaura fuska ya inda ya nuna shi da yatsa tare da cewar, "Kana jina?" Kansa a sunkuye bai ce komai ba. Ibrahim ya ɗauko kayan da ya ajiye masa ya ce, "Maza ka shirya ka fito, ina jiran ka, za mu wuce wurin Daddy a falo, yana jiran mu. Ka ji na faɗa maka." Yana gama faɗan haka bai saurare shi ba ya fita. Sabir ya hankalin shi ya tashi, ba zai iya wannan takuran ba. Nan da nan ya je ya kuntata, ya tsinci kansa da cikin kewa. Bai taɓa ganin Uncle Ibrahim a haka ba sai a yau. Hawaye ya cika masa ido. A wannan yanayi ne ya sa kayansa ya shirya ya fito, ya nemi wuri ya zauna, ransa a ɓace, baƙin ciki ya ishe shi. Abin da ke ransa, abin da baya so kenan. Jin shiru bai fito ba ne yasa Ibrahim ya bi bayansa. Ganin halin da yake ciki ne yasa ya tausaya masa, saboda har yanzu bai san halin rayuwa ba. Ya rayu a wata duniya ta daban wacce ba ta da alaƙa da reality. Ya matsa gefensa ya kalle shi, ya saurin juya fuskar shi gefe, wai fushi yake. Ibrahim ya yi murmushi gami da kama kunne ya ce, "Sorry Sabir, Uncle Ibrahim ya yi laifi, a yafe masa." Ya jima yana magiya kafin ya dawo ya kalle shi, idan suna da zub da hawa, ya ce, "Ba kai ne ka min tsawa ba, ni ba ruwana da kai, kuma sai na faɗa wa sista na abin da ka mini. Zan ce mata uncle baya so na yanzu, ita kaɗai ke so na. Yi haƙuri Sabir, Uncle Ibrahim na son ka, baka so na." Ya faɗi haka cikin hasala. "Kuma dan kaga sista na bata nan ne, babu Daddy, shi yasa har babu kowa, shi yasa kake min haka." Ibrahim ya jawo sa jikinsa inda ya tsinci kansa da ƙara cikin kewa, musamman ma yayarsa da suka shaƙu da ita, domin zaman nan da yake ji dole kawai a lallashe shi. "Sabir, kwantar da hankalinka, babu wanda ya tsane ka, duka muna son ka. Uncle Ibrahim ba zai sake maka tsawa ba, I promise." Ya ɗaga shi. "Na yi alkawari ba zan ƙara ba, ba zan ƙara maka tsawa ba." Murmushi hakan yana ya masa daɗi, yasa ya sake lallausan murmushi. Ibrahim ya yi dariya, suka miƙe tsaye tare da cewar, "Na ganka kuwa, ka ganka kuwa inda kai kyau, very handsome cikin suit, ‘yan matan Kano za su yi kallo kenan." Dariya suka yi tare da fitowa falo. Riƙe yake da ‘yar ƙaramar jaka a hannunsa da ƙananan takardu a hannun nasa, inda suke sanye yake cikin ƙananan kayan Turawa waɗanda ake musu laƙabi da suit. Kansa babu hula sakamakon sankon da ya shata ta a tsakiyar kansa. Wannan ne zai tabbatar maka da cewa lallai Dr. Sulaiman rikakken ɗan boko ne mai jini, mai ji da tarihin ilimi. Shigowa falon ya inda ya dago yana musu kallo, mai da hankalinsa kansu. Ya kalli Sabir cikin tsananin ƙauna, ya yi masa murmushi ya ce, "Lallai na gaida kai Ibrahim, ka yi ƙoƙarin taso Sabir. To shi kenan, da safe gashi ya shirya tsab, yau da alamar asibiti za su yi babban bako." Ya sun koyar da kai yana murmushi, yayin da Sabir ya ɓata fuska cikin muryar shirin na rashin jin daɗi ya ce, "Good morning, Dad," wato ina kwana. Ya faɗi haka yana murmushi, wadda ya amsa masa, "Morning, my son, na ji daɗi ƙwarai da gaske, alamar dai ba ka so na auro maka 'yar ƙauyen mu." Sabir ya ɓata fuska ya nufi dining table inda kofi kaɗai ya haɗa ya kai baki ya ce, "Ni dai an takura min ne kawai lokacin da nake medicine. Mun yi da kai da sharaɗin ba za ka sa ni aiki dole ba. Ka ce mini ilimi kawai zan yi, kana so ne in cika maka burinka na zama likita, amma duk da bana so haka na daure na yi duk wahalar karatun na, haka na yi shi. Gashi kana takura mini, kuma sai yanzu ka bullo min. Gaskiya Daddy, ni baka min adalci ba, ni gaskiya bana son wahalar aiki." Kalamansa sun ɓata wa mahaifinsa rai, sun kuma ƙufula shi, inda ya matso kusa da shi ya ce, "Idan baka yi aiki ba, me za ka yi?" Ya faɗi maganarsa cikin hasala ne. "Ka fi so kenan ka ƙare rayuwarka a haka, ka yi komai, kai baka da expenses kenan, baka da wani abin da zaka iya yi, baka da wata dabara, baka da komai, sai dai yadda zaka kashe kuɗi ba tare da ka san zafin nema ba. Ka san yadda zuciya ta ke min zafi na ganka haka? Lokaci yayi da zaka nutsu ka san ciwon kanka." Tuni Sabir ya kufula, shi ma ya hau dokin zuciya. Me zai sa na yi wahalan aiki bayan kuma hakan ɗin nemi kuɗi? Me zai sa nemi kuɗi? Mahaifina na da kuɗi da ƴan uwana, ba zai yiwu ba. To alhamdulillah, shi ma littafi na biyun duka duka a nan zan dakata, sai dai a yi min haƙuri da uzuri kawai. Mu je zuwa littafi na gaba, wato littafi na uku, wadda shi ma tare suke, domin jin labarin littafin Birnin Gayu. Ku kasance da ni Ɗan Hamza.
Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a na ukun ɗin tare suke.